Jiyar da kunnuwanmu maganganu masu matuƙar mahimmanci, masu ratsa zuciya, masu ɗauke da amo wanda yake kutsawa sasannin zukata. Kuma ita zuciya tana da wata ɗabi'a tsakaninta da abin da take saurara. Kamar yadda kake jin magana ta yanzu, abin ansa wannan yana ɗaukan sautin yana isarwa. Ba fa kowa ne jin shi yake daidai da na kowa ba a abin da nake faɗa yanzu. To haka akwatin zuciya yake. Yanda ka ji maganganun nan, yanda suka ratsa zuciyan wane daban, wane daban, wane daban. Me yasa? Saboda ba maganar ba ce, maganar duk ɗaya ce, kowa haka ya ji ta, amma yanayin yadda zuciyar take karɓan saƙon da yadda asalin gininta yake da internal insulation, abin nan abubuwan da ke cikinta wanda suka gina zuciyar, to wannan ne yake bambanta tsakanin yadda za mu karɓi saƙon nan. Idan zuciya ta cika da imani da sanin Allah da san Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama da neman kusanci zuwa gare su, to irin wannan zuciyar kalma ɗaya ko biyu ta nasiha ko wa'azi tana ratsa ta taimata tasiri, taimata tasiri kamar yadda duka muka tasirantu yanzu. Shi yasa za ka yi mamaki a karanta aya duk lokaci ɗaya kuka ji, da kowa ya ji ayar lokacin da ake karantawa a lokaci ɗaya, amma sai ka ga tasirantuwar da kowa yake samu, kowa da irin nashi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan nasiha da wannan faɗakarwa saƙon karta kwana ne ga duk mai hankali da hangen nesa. Ma'anar saƙon shine a gyara kafin lokaci ya ƙure. Ma'anar saƙon shine kana da dama, kar kai sake damar ta zama hagu. Ma'anar saƙon shine a yanzu ne lokacin da ruwa da damuna ke sauka ake shuka. Idan damunar ta wuce, babu irrigation, babu noman rani, ta wuce kenan, damar ta wuce. A duniyan nan ake shuka, a duniyan nan ake tattali, a duniyan nan ne ake samun guziri, a duniyan nan ne ake shiri. Duk lokacin da muka tattauna irin bayanan da malam ya yi na lahira da yanayin yadda abin da ke jiranmu, sau da yawa misalin matafiyi ko yanayin yadda muke tafiya yana faɗuwa a zuciyata. Yanzu in za ka yi tafiya, misali in tafiya ƙasar waje za ka yi, sai da passport, kowa ya san sai da shi. Passport ɗin nan kuma sai ya zama wanda bai ƙare ba. Yanzu inda za ka zo da passport wanda ya ƙare, ba za a buga maka visa ba. Sannan ba za ka zo filin jirgi ka ce tunda ina da passport kawai ku airliners ku ɗauke ni ba, sai da ticket. Kuma ticket ɗin ko da akwai, sai da rana, ranar ta dace da ranar da kai booking. To sai mu tsallaka mu tafi ƙasar waje, ka san inda za ka je. Ka.